الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أنصار الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara taya dukkanin 'yan uwa juyayi da kuma jimami na waɗannan kwanaki na makoki da ake yi na tunawa da shahadar Imam Hussein da sahabbansa da sauran zuri'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a Karbala a cikin wannan wata na Al-Muharram al-Haram, wanda insha Allah a wannan muhadarar tamu ta biyu da cikin jerin muhadarorinmu na wannan shekara, yau muna so ne mu yi magana akan falala ta yin kuka da kuma yin ainihin zaman makoki da halartar zaman makoki na al'imam Hussein alaihi salam game da musibar da ta same su. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani, inda yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Zalik wa man yu'azzimu sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. A cikin Suratul Hajji, aya ta 32, yake cewa canan ka al'amarin haka yake, duk wanda yake girmama wata alama daga ciki, wasu alamomi daga cikin alamomin Ubangiji, to wannan yana nuni zuwa ga tsoron Allah da takawa na zuciyoyi. A nan gurin abin da za mu fara kalla a cikin wannan aya mai girma shine ma'ana ta kalmar sha'air, wanda kalmar sha'air idan muka koma ga malamai na lugha za mu ga ma'anar kalmar sha'air jam'i ne na sha'ira, ma'ana alama. Ma'ana sha'airullahi, alamomi na Ubangiji. Menene alama? Alama shine duk wani abu da aka sanya ya nuni zuwa ga wani abu, shi ake cewa alama. Duk wani abu da aka sanya shi ya yi nuni zuwa ga wani abu, shi ake cewa alama, sha'air. Jam'i ne na sha'ira kamar yadda muka faɗa. To duk wanda ya zamanto yana girmama wata alama da take nuni zuwa ga Allah, sha'air lahi ma'ana alamomi da suke nuni zuwa ga Allah, to wannan yana nuni zuwa ga tsoro na takawa na zukata, kamar yadda yake a cikin wannan ayar. Sannan kuma idan muka kalla za mu ga cewa sha'airullahi suna da yawa. Shi sa a ma'ana wannan ta ma'ana wa man yu'azzimu sha'airallah fa inna min taqwal qulub, daga ciki a can akwai inda Allah madaukakin sarki yake cewa inna safa wal marwata min sha'airillah. Ma'ana da Safa da Marwa wasu alamomi ne daga cikin alamomin Ubangiji, ma'ana wasu abubuwa ne da suke nuni zuwa ga Ubangiji. Wannan shine ma'anar sha'air a taƙaice. To sai mu zo mu kalla sha'air ta wata fuskar, za mu iya cewa sha'air kala biyu ne. Akwai ma'ana alamomi, waɗannan sha'air kala biyu ne. Akwai abubuwan da ake ce musu ash-sha'airul ilahiyya da kuma ash-sha'airul shaytaniyya. Ma'ana ash-sha'airul ilahiyya, alamomi da suke nuni zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, wanda suke nuni zuwa ga Allah. Da akwai kuma ash-sha'airul shaytaniyya, su ne alamomi da suke nuni zuwa ga shaytan. Ash-sha'airul ilahiyya su ne duk wani mazahari, wani abu na addini da yake nuni zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Duk wani abu da yake nuni zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, wata alama take nuni zuwa ga Allah, su ake cewa ash-sha'airul ilahiyya.
Kamar sallah, azumi, zakka, hajji, da kamar ita wannan ayar da ta zo a maulidin, a gurin da ake magana akan ainihin hadaya ta hajji, da dukkanin wasu nau'o'i na mazahir na addini, su ake cewa sha'airullah, ash-sha'airul ilahiyya. Kamar masallaci da duk wani abu da zai nuni zuwa ga Allah, an gan shi zai nuni zuwa ga Allah, zai tuna zuwa ga Allah. To haka nan ash-sha'air shaytaniya su ma haka, duk wasu alamomi da suke nuni zuwa ga shaiɗan, wal iyadu billah, kamar giya ko gumaka da dukkan wani abu na barna wanda yake nuni zuwa ga shaiɗan, yake tare da shaiɗan, su ake cewa ash-sha'airul ash-shaytaniyya. Sai mu zo mu ce ash-sha'airul ilahiyya, su ne mahallin maganar mu. Ash-sha'airul ilahiyya su ma akwai ash-sha'airul ilahiyya da suke zama na wajibi da kuma ash-sha'airul ilahiyya da suke zama na mustahabbi. Ma'ana duk wani mazahari na ibada na addini da yake nuni zuwa ga Allah, ko dai zama wannan abun wajibi ne, ko dai zama to wannan abun mustahabbi ne. Kamar sallah ta yau da kullum da ake yi, alama ce da take nuni zuwa ga Allah, sallah ta wajibi. Kamar azumi na watan Ramadan, shi ma sha'air ne daga cikin sha'air Allah, alama ce daga alamomin Ubangiji. Hakanan aikin hajji shi ma alama ce daga cikin alamomin Ubangiji. To a makabilinsu akwai kuma ash-sha'airu ilahiyya al-mustahabba, ba ash-sha'airu ilahiyya al-wajiba ba. Ash-sha'airu ilahiyya al-mustahabba su ma suna da yawa. Dukkan wani mazahari, wani aiki na ibada wanda yake mustahabbi a cikin addinin Musulunci, to ana ce masa ash-sha'airu ilahiyya al-mustahabba. Wanda daga ciki za mu kalla misalan suna da yawa a cikin addini, ba za su kidayu ba, ayyuka na mustahabbi wanda ba wajibi ba. To daga cikin mawarid, gurare na cikin alamomi daga cikin sha'air, daga cikin sha'air na alamomi daga cikin alamomin Ubangiji na mustahabbi, akwai ash-sha'airul husainiyya, sha'air na al-Imam al-Husaini alaihi salam, da dukkan sha'air na Ahlul Bait alaihi salam. Khusus yanzu da muke so mu magana akan ash-sha'airul husainiyya. Su ma ash-sha'airul husainiyya suna da yawa, suna da nau'o'i kala-kala. Duk wani abu da yake nuni zuwa ga al-Imam al-Husain ana ce masa ash-sha'airul husainiyya. Duk wata alama da take nuni zuwa ga al-Imam al-Husain ana ce masa ash-sha'airul husainiyya. Su kuma waɗannan ash-sha'airul husainiyya ɗin, alamomi da suke nuni zuwa ga al-Imam al-Husain alaihi salam, su ma suna ɗaya daga cikin ash-sha'airullah ko sha'airullah, alamomi da suke nuni zuwa ga Allah, wanda za su shiga cikin ƙarƙashin wannan ayar da muke magana a kai: zalika wa man yu'azzimu sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda yake girmama wata alama daga cikin alamomin Ubangiji, to wannan yana daga cikin tsoro na zukata da takawa na zukata. Girmama alamomi na al-Imam al-Husayn alaihi salam, ash-sha'air al-husainiyya, yana ɗaya daga cikin girmama sha'airullah. Wannan yana nuni zuwa ga takawa, tsoro na zukata. Wanda sha'airul husainiya suna da yawa, kamar yadda muka ce, daga ciki akwai ainihin majalisar aza da ake yi, da dukkan wani abu da ake yin mumarasarsa wanda ya zamanto halattacce ne a shari'a da yake nuni zuwa ga al-Imam al-Husaini alaihi salam, kamar yin kuka, kamar yin zaman makoki da yin baƙin ciki da tunawa da abin da ya samu al-Imam al-Husaini da sauran Ahlul Bait alaihi salam. Wannan ana ce musu ash-sha'airul husainiya, wanda suna nuni zuwa ga al-Imam al-Husaini. Shi kuma al-Imam al-Husaini yana nuni zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ma wata sha'ira ce daga cikin sha'airullah, yana nuni zuwa ga Allah. In kaso zaka yi cewa al-Imam al-Husain sha'iratun min sha'airillah, alama ce daga cikin alamomin Ubangiji. To maganar da muke so mu yi a yanzu shine falala muke, kamar yadda muka faɗa, falala na yin ainihin zaman makoki na Imam Hussein da dukkanin wasu sha'air na Imam Hussein, wasu alamomi na Imam Hussein da ake tunawa da shi na daga yin kuka da ainihin ma'atam na zaman makoki da abin da ya kama da haka da ake yi, musamman a irin wannan wata na Almuharram da ake tunawa da waƙi a Karbala. Shi ma sha'ira ne daga sha'airullah.
Wanda muke so mu faɗi falaloli da suka zo daga cikin ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salam. Amma kafin nan za mu faɗi ainihin abin da ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ruwaya ɗaya daga cikin ruwayoyin da suka zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan ainihin yin kuka da nuna baƙin ciki ga al-Imam Hussein alaihi salam, a inda a cikin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa inna liqatl al-Husayn alaihi salam hararatan fi qulubil mu'minin lan tabruda abadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa haƙiƙa lallai a cikin kashe al-Imam al-Husayn alaihi salam akwai wani zafi a zukatan muminai wanda wannan zafin ba zai taɓa yin sanyi ba har abada. Ma'ana duk mumini yana jin wani zafi a cikin kashe al-Imam al-Husayn, wannan zafin da ba zai taɓa sanyi ba har abada. Wannan dalili ne daga cikin dalilan masu cewa me yasa kuke ta nuna baƙin ciki ga ainihin kashe al-Imam al-Husayn bayan an kashe shi tuntuni. To wannan dalili ne daga cikin dalilai wanda insha Allah a halka ta gaba muna so za mu yi magana ne akan dalilanmu na ainihin tunawa da al-Imam al-Husayn da yin kuka a kansa, kisansa a kowace shekara da yake maimaituwa, ake ta yawan yin wannan tambaya musamman daga wajen maza ba ta Ahlul Bait alaihi salam. Amma yanzu mahallin shahid shine za mu yi magana akan falala na ainihin wannan ma'atim din. Sannan abin da ya zo daga cikin ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salam da suke ainihin nuni ga falala na yin kuka da kuma nuna baƙin ciki a bisa abin da ya samu al-Imam Hussein, ruwayoyi ne masu tarin yawa wanda za mu iya cewa sun kai haddin tawaturi, kamar yadda yake a wajen malaman hadisi sun kai haddin tawaturi, wanda daga ciki ruwayoyin za mu iya kassama su zuwa gida-gida domin mu bayyana su. Ruwayoyi ne gida-gida, duk na falololi ne, kowace da irin nau'in falalolin da suka zo a ciki. Kamar misali, kashi na farko a cikin wannan ruwayoyin ya zo ne akan cewa ruwayoyin da suke magana akan cewa, kamar yadda ya zo cewa yin kuka ga al-Imam Hussein alaihi salam yana wajabta a yi wa mutum ghafara. Allah yana yi wa wanda yake yin kuka ga al-Imam Hussein ghafara, kamar yadda ya zo a cikin wannan ingantaccen hadisi na ainihin Ar-Rayyan ibn Shabib, ɗaya daga cikin sahabban al-Imam Rida alaihi salam, wanda ya karɓo wannan ruwaya daga al-Imam Rida alaihi salam, yake cewa an al-Imam Rida alaihi salam fi hadith, a cikin wani hadisi mai tsayi na al-Imam Rida, yake cewa al-Imam Rida yake cewa da Ibn Shabib, ya ibn Shabib, ya kai Ibn Shabib, inji Imam Rida, in kunta bakiyan li shay'in fabki lil Husayn ibn Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Imam Rida yake cewa idan ka kasance mai yin kuka, ya kai Ibn Shabib, ga wani abu, to kai kuka ga al-Imam Husayn alaihi salam, dan Ali alaihi salam. Sai Imam Rida yake cewa fa innahu, domin cewa shi, zubiha, an yanka shi ne, kama yuzbahul kabsh, kamar yadda ake yanka rago haka aka yanka al-Imam Husayn, inji Imam Rida. Wa qutila ma'ahu min ahli baitihi 18 rajula, sannan aka kashe tare da shi al-Imam Husayn mutum 18 daga cikin ahalin gidansa, wanda ahlul baiti ne banda sahabbansa. Malahum fil ardi shabih, wanda ba su da kwatankwaci a bayan ƙasa lokacin da aka kashe su. Walaqad bakat as-samawati as-sab'i wal arduna liqatli, yake cewa al-Imam da yake cewa lokacin da aka kashe al-Imam Hussein, sammai bakwai da ƙasai sun yi kuka ga ainihin kisan Imam Hussein da aka yi. Har zuwa inda al-Imam Rida alaihi salam yake cewa ya ibn Shabib, yake cewa ya kai dan Shabib, Rayyan kenan, in bakaita alal Husaini alaihi salam, in har kai kuka ga al-Imam Husaini alaihi salam, hatta tasira dumu'uka ala khaddai, har hawayenka ya sauka akan ainihin kumatinka saboda kuka, ghafara Allahu laka kulla dhanbin aznabta, Allah madaukakin sarki ya gafarta maka dukkanin zunubai da kai saboda wannan kuka, saghiran kana au kabiran, ainihin wannan zunubin ya kasance ƙarami ne ko kuma mai girma ne. Sannan ainihin akwai wata ruwaya, wani hadisin da aka kawo shi ma daga Al-Fadil ibn Yasar, shi kuma daga ruwaya Abi Abdullah alaihi salam, al-Imam Sadiq, inda al-Imam Sadiq yake cewa man dhukirna indahu fa fadat aynah, duk wanda aka ambace mu a inda yake sai idansa ya kwaranyar da hawaye saboda baƙin cikin abin da ya same mu, aka ambace musibar da ta same mu, walau mithla jinahil azibab, ko da wannan hawayen da ya zuba kwatankwacin ainihin fuka-fuki ne na kuda wannan hawayen ya sauka, ghafarallahu lahu dhunuba, ai Allah madaukakin sarki ya gafarta wannan wanda ya kukan zunubansa.
Walau kanat mithla zabadil bahr, ko da wannan zunuban sun kasance sun kai girman ainihin a kumfar kogi, duk wanda ya kuka na baƙin ciki ga Ahlul Bait alaihi salam, to Allah madaukakin sarki zai gafarta masa zunubansa duk girman su. Wannan shine kashi na farko. Ruwayoyi shi ma sun zo da yawa da suke bayani akan gafarta zunuban wanda suke baƙin ciki da yin kuka ga ainihin musiba ta Ahlul Bait alaihi salam. Daga ciki akwai qadiyya ta al-Imam al-Husayn. Daga ciki akwai su kuma ruwayoyin da suka zo daga Ahlul Bait alaihi salam wanda suke ainihin dai nuni ga cewa ana gafarta zunubai ga masu girma ga wanda ya kuka ga al-Imam al-Husayn, ga Ahlul Bait alaihi salam. Ita ma wannan ruwaya ta zo ne daga rawinta wanda ya rawaito ta shine Ibrahim ibn Abi Mahmud, wanda ya karɓo ta daga al-Imam Ridai a cikin wani hadisi da yake cewa fa'ala mithlil Husayn falyabki al-baqun. A ainihin ga Imam al-Husayn alaihi salam, kwatankwacin Imam al-Husayn, kamar Imam al-Husayn, masu kuka su yi kuka ainihin ga al-Imam al-Husayn. Fa innal buka'a yahuttu dhunub al-idham, domin kuka ga Imam al-Husayn yana rugurguje dukkanin wasu zunubai masu girma, yana kautar da su. Sannan ainihin dai akwai wasu ɓangarori daga cikin ruwayoyi su ma da suke nuni ga cewa yin kuka ga Ahlul Bait da al-Imam al-Husayn alaihi salam a cikin musibar da ta same su suna hana mutum shiga cikin wuta. Shi ma wannan ainihin ruwaya ce da aka rawaito ta daga Alfadil da Fudala, ainihin daga Abi Abdullah al-Imam Sadiq alaihi salam, inda al-Imam Sadiq yake cewa man dhukirna indahu fa fadat aynahu harrama Allah wajhahu ala nar. Duk wanda ainihin aka ambace mu a wajensa, inda yake aka ambaci wata musiba da ta same mu, sai idanunsa ta hawaye, yake cewa Allah ya haramta masa, Allah ya haramta wa fuskarsa shiga wuta, ma'ana Allah ya haramta masa shiga wuta. Sannan akwai su ma wasu ruwayoyin da aka rawaito da suke nuni ga cewa kuka ga Imam Hussein yana wajabta ainihin shiga aljanna, kamar ruwayar da ta zo daga Muslim ibn Muhammad ibn Muslim daga Abi Abdullah Abi Ja'far al-Imam al-Baqir alaihi salam, yake cewa kana Ali ibn Hussein alaihi salam yaqul, yake cewa al-Imam Ali dan Imam al-Hussein, al-Imam Zain al-Abidin kenan, ya kasance yana cewa ayyuma mu'minin dama'at aynahu liqatl al-Husayn alayhi salam hatta tasila ala khaddihi الدموع بوأه الله بها في الجنة غرفا يسكنها أحقابا. Yake cewa duk wani da aka ambaci ainihin kisan al-Imam al-Husayn a inda yake har idan sai zubar da hawaye, al-Imam Zain al-Abidin yake cewa Allah zai tanadan masa ainihin da gida a aljanna ko ɗakuna aljanna da zai zauna a cikin su tsawon zamaninnika. Yake cewa wa ayyuma mu'minin, kowane duk wani mumini a ainihin dama'at aynahu hatta tasila ala khaddai fima masana min aba min aduwina fi dunya bawa'ahu Allahu manzila sidiqin. Haka nan duk wanda aka ambaci wata musiba da ta same mu, ko hawaye suka zuba daga idansa akan kumatinsa saboda wani abu da ya shafe mu na cutuwa mu Ahlul Baiti, yake cewa na daga abin da makiyan mu suka yi mana, al-Imam Zain Abidi a cikin duniya, al-Imam Zain Abidin ne yake cewa Allah madaukakin sarki zai tana dan masa masauki na gaskiya, shine aljanna. Haka nan a cikin ainihin ruwaya da ta zo daga Abu Abdullah al-Imam al-Baqir, ita ma a cikin wannan ruwaya na Abi Harun al-Makfuf shi ya rawaito ta, cewa wa man dhukira al-Husayn indahu fa kharaja min aynayhi min ad-dumu' miqdar junahi dhubab kana thawabuhu ala Allah wa lam yarda lahu bidun al-janna. Yake cewa duk wanda ainihin shi ma aika aka ambaci al-Imam al-Husayn a cikin masifar al-Imam al-Husayn alayhi salam, ya kasance yayi zubar da hawaye, yake cewa al-Imam Abi Abdullah yake cewa ko da wannan hawayen gwargwadon fuka-fukin kuda ne ya sauka daga akan fuskarsa, yake cewa Allah madaukakin sarki zai bashi lada wanda wannan lada shine aljanna. Wanda wannan ruwayoyin insha Allah a halka ta gaba za mu kawo irinsu daga cikin littattafan Ahlus Sunna. Ba wai iya littattafan Shi'a ba ne aka kawo cewa duk wanda ya kuka ga Imam Husaini ainihin a zai shiga aljanna. Wani zai ce haji abin da yan Shi'a suke cewa. A za mu kawo insha Allah a halka ta gaba daga cikin littattafan Ahlus Sunna su ma ingantacciyar ruwaya daga littattafan Ahlus Sunna. Sannan akwai ɗa'ifa Wani ɓangare shi ma na irin waɗannan ruwayoyi da suka zo, su kuma suke bayani akan cewa duk wanda ya kuka ga al-Imam Husaini da Ahlul Bait a cikin abin da ya same su, ya farin ciki daga cikin abin da ya same su, shi ma in ajalinsa ya zo, ainihin zai kasance a'imma alaihi salam suna halattowa zuwa gare shi. Shi ma wannan an kawo ruwa daga Abi Abdullahi alaihi salam. Sannan akwai kuma wani ɓangare na ruwayoyi da suke tabbatar da cewa duk wanda ya kuka ga al-Imam Hussein da Ahlul Bait alaihi salam a cikin musibar da ta same su, yayi baƙin ciki, yake cewa shi ma wannan ruwaya yake cewa wannan yana farantawa a Sayyida Fatima salamullahi alaiha rai, tana yin farin ciki ga wanda ya yi farin ciki da farin cikin zuri'arta, kuma ya baƙin ciki da baƙin cikin abin da ya samu zuri'arta. Shi ma wannan akwai ruwaya da ta zo daga Abu Basir, ya rawaito ta daga Abi Abdullah al-Imam Sadiq, yake cewa duk wanda ya yi farin ciki da abin da ya farin ciki da farin cikin Ahlul Bait alaihi salam, ko ya baƙin ciki da baƙin cikin Ahlul Bait alaihi salam, Abu Basir yake cewa Imam Sadiq ya ce da shi wannan yana farantawa a Sayyida Fatima salamullahi alaiha rai. To wannan wani irin girman aiki ne da mutum zai farantawa 'yar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ranta a cikinsa. Akwai ruwayoyi da yawa da aka rawaito daga Ahlul Bait alaihi salam da ba za su kidayi, wanda suke nuni ga falala da kuma ainihin girma ga ainihin yin majalisar aza da kuma ainihin yin kuka a cikin musiba ta Ahlul Bait alaihi salam, wanda insha Allah a halka ta gaba za mu yi bayani akan dalilai na yin kuka da yin baƙin ciki daga cikin littattafan ahalin sunna, ma'ana ba daga cikin littattafan Shi'awa ba, domin a cikin munasaba ta wannan kwanaki, saboda yawan maganganu da ake yi akan wannan matsala. Muna roƙon Allah Ubangiji ya sanya mu a ceton Imam Hussein a ranar lahira, sannan ya rubuta mu daga cikin maziyartansa a cikin gidan duniya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.